Upon a time, Talatu was brutally tortured, mercilessly maltreated, and terribly terrorized.
Kafin na yanke hukunci da zuciyata, sai da na karanta na ga rayuwar mu kwata-kwata ba ta da kyakkyawan ƙarshe. Yau ku tuna, ina Amina 'yan London? Ta mutu a kan titi. Wannan rayuwar kuke so mu?
Lallai rufe mun baki. Kin san cewa karuwanci ba sana'a ba ne, me yasa kika fita aikin bariki?
Ke ba damar a gaya miki gaskiya? To ina daɗa tabbatar miki da cewa wannan mummunar aƙida taki.
Ba zan raba hanta da jini ba? Ta ina suka zama ni a guna ba ƴan uwa ba ne.
Yanzu in ɗaya daga cikin ƴaƴanki ne mata suka tsinci kansu a cikin irin wani halin, wani aibata sai kika aure su, zaki ji daɗi?
Few years after, she's back as a dangerous, fearless, and merciless terror to terrorize the city with new identity. Talatu Lamba Ɗaya.
Talatu ba inda kafarta bata karaɗe ba a wannan ƙauyen. Talatu ƙwanƙwararriyar ƴar bariki ce. Ina jan ki kina koma gunsa, rungume shi zaki?
Talatu lamba ɗaya.
Lamba ɗaya.
Talatu Lamba Ɗaya, an incredible concept from the company TJ Multipurpose Concept. Talatu Lamba Ɗaya.
Wannan shahararriyar namba ɗin da ake samun labarinta za ta yi aure, to fa da gaske ne, ya tabbata za ta yi auren, amma
Ina Talatu? Ya wajen Talatu kuma yarinya da aka ɗauki amarya aka je aka kai maka
Story Jibril Musa, Screenplay A.U. Usman, Assistant Directors Babangida Bangis and Abubakar H. Kura, Voice Over General BMB, Official Trailer Abdulaziz AZ. Talatu Lamba Ɗaya.
Yau ranar birthday, yan uwa ku zo gana da ni ma na zo, dangi ku zo duka magana ni happy birthday, domin yau Sunday. Ilimi ne jigon rayuwa, wanda ya ya huta duka. Happy birthday mi wana da ta cire tuta, yan uwa. Happy birthday mun zo mi wa Nana. Happy birthday na yi wa Nana, diyar da take da kima. Shekaru sun ƙara duniya, na yau kin ƙara girma.
Allah jama'a dan yi haƙuri, in zan so in gabatar da masoyiyata, ruhin raina, uwar 'ya'yana, Talatu, tare da ƙawayenta.
Ashe baka da hankali? Hankalin dabbobi ne da kai? Wa gaya maka aure yana gabana?
What? Aure?
Me kika nema kika rasa? Da har kike so ki kunshe kanki ƙarƙashin wani ƙato.
Da yin haka tamkar cin dunduniyar bariki ne.
Kai, ku dakata. Ya isa ka. Ko ka san wace ce Talatu lamba ɗaya ko da ita da ƙawayenta? Yarinyar da ke ƙaurin suna wurin aikata manyan laifuka. Hatta 'yan jarida sun gaji da buga labaranta.
Na sani, Hajiya.
Ka rasa inda zaka nemo mana aure sai tashar bariki.
Kada la kabartan duk kun mun shiru. Ko har kun isa kusa na gaba kuna gaya min maganganu? Kun isa?
Produced and directed by Salisu Mu'azu Rijiyar Zaki. Talatu Lamba Ɗaya, coming your way soonest.
Excuse me, Esther.
You're welcome.
Thank you very much.
DPO Baranda.
Thank you very much for your hospitality.
You're welcome. Ga wani hancin ka sai wani kyalli daga nesa kamar biro.
Auren Manga.
Ya sunan ki?
Balaraba.
Kin taɓa aure?
Aure na uku. Amma ba ban haihu ba. Ina nan.
Auren Manga.
Yalla ku koma.
Zawara ne ko duka 'yan mata?
Ina zawarawa, duk 'yan mata ne.
Hakan take, ga wani sabon launi, sabon kala, sabon turka-turka, sabon tashin tashina.
Kawunka kwanakin baya ina wurin mai nama sai da ya zo ya saya min nama tsire ta 500.
Wace da kawai nan son ki take ne?
An shirya kulin kulufi ta rabarbasa soyayya a cikin Auren Manga na kamfanin Ɗorayi Films and Distributing Company.
Yaya?
Ta yi.
Alhamdulillah.
Auren Manga.
Hakikan sarki mutumina, ango ya kyauta ga amarya zuwa angon nan. Manga na gode, ango na amarya kenan. Manga sai dai, manga na.
Auren Manga.
Ango ka sha ƙanshi.
Ya kuma na ganka da tawul a wuya?
Balaraba.
Kai ma a gidan kake?
A nan yake mana Balaraba, me haka ne?
Da wani rigiji gabjin rugun tsumin da kowa da kowa zai soji da gani.
Calm down, sweet.
Sweet ɗin banza, sweet ɗin wofi.
Have a figo. Please calm down.
An ki ai calm down.
Auren Manga DPO ne samfurin kalan da ba ku sani ba.
Ibedi, Sani Giwa, Sanya Odu, Gangare. Lalle in dawo in tarar da cikin police station ya cika dankan har waje.
Auren Manga. Auren Manga.
Matan aure ce fa.
Auren Manga.
Menene ya haɗa rugugi a ofishin 'yan sanda? Dandan dandan dandan.
Sanda zuwa.
Na ce haka hakanka.
Kai dogo. Go and call Uche Gome.
Auren Manga.
Sa maimaita abin da ka faɗa gabana.
Ka ci gidanku, ka ci kani.
In kai shagiya ne, oga shegu ne. In kai doki ne, oga jaki ne.
Kai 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 wuce.
Oga.
Ya ta kace mun jaki, mun da shi jaki kamar da doki. Dokin ma irin na Argentina.
Auren Manga. Samfurin kalan da ba ku sani ba.
Karuwa nan taka ba zan baka ita ba sai ka kawo mun shaida, evidence.
Wannan kalmar da kake ba ƙaramin kona mu rai.
Na faɗa karuwa, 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 karuwa.
Auren Manga. Samfurin da za ku so gano bakin zaren.
Ni fa a garinmu babu wanda isa in yi magana ɗaga min hannu. Kar ka ƙara. Kar ka ɗaga dan Allah, kar ka ɗaga.
Kaka ƙara kaka.
Shekama ruwa.
Auren Manga. Menene ya zafi?
Wayannan tsofaffin bakin tebur ɗin.
Shekaru na 70.
Yanzu wannan gemun wancan mutumin ka ja shi ba mamaki dasa aka yi. Ga nono mutumin. Wala yanzu ka samu ruwa kana shafa mai zai gaina. Dis dis fari pat.
Auren Manga.
Su wa'annan aktocin tattara su gaba ɗaya a sasa zai. Police station ba gurin wasa bane, ba gurin fim bane. In fim za ka yi, ka tafi Zoo Road ko ka tafi a Sabon Titi.
Auren Manga.
DPO now, sweetie. Sweetheart.
Esther, my love.
My darling.
Shiri ne na Yakubu Usman wanda ya tsara labarin Nazir Adam.
Yawwa jama'a masu sauraro, kuna tare da gidan tibin nan.
Dan girman iyayenka.
Ka gane ni?
Ko wani karin babata wallahi kamar kuɗi sak.
Wannan billan wallahi hanya jirgi daban na mota daban.
Auren Manga.
Eh, uce ne dala tsaya dala. Ina magana yarinyar mata aure. Eh, ake magana akai duk salame su. Har barayin ciki ma ko dan fashi ne fitar da shi. A wanke sirrin ma kafin.
Ku zo mu ɗauki hoto kafin mu tafi ai.
Idan na kuma kariya ce ta haife ni.
Dan wani da shi.
Na nan wani nan wani.
Wanda ya kirkiri labarin kuma ya bada umarni Falalu Ɗorayi.
Kin yi abinci ne?
Ban dafa komai ba. Ka haɗa ni da wannan ɗakin girki, ka ce mini sai an jona menene, daga ƙarshe ma sai ka ce wai gobara za a yi. Sai na kira mai gadi muka zauna nan muka yi hirar mu.
Wani mai gadi?
Wannan jibgegen.
Dan yankan kai ne.
A'a ba.
Na rantse da Allah.
Assalamu alaikum.
Khalil bayanan ne?
Eh, bayan.
Mato kamar na ga motarsa a waje, bai nisa ba ne?
Wallahi ban sani ba baba. Khalil, ka gama aikin da na saka ne?
Murya Abba na ji karanto.
Ah, rufe mun baki. Ba za ka je kai mun aikin da na saka. Wallahi na ɗan man aiki ne baba, shi yasa.
Ka san dai ni mahaifiyarka ce ko? Yanzu ina son ka saki wannan yarinya ba tare da ɓata lokaci ba yanzu nan.
Amma shi zan iya zama ba tare da Fatisha ba.
Kai! Khalil, na ba su nan da minti 1 su fita daga cikin gidan nan.
Ko ku fitan?
You don't love someone because of their looks or their status or their possessions or their background. You love them because they sing a song only your heart can understand.
Makira, to yau Allah ya tona asirinki. Duk wani abu da yake a bayan ido kike tunanin cewar ban sani ba. Ina da labarin duk abin da ke kisa. Kina mun ladabin ƙarya, kina nuna min cewa kina so na bayan ido na ba haka bane.
Mummunar Aƙida.
Mu ba za mu haɗa zuri'a da matsiyata talaka irin babar gaya miki. Idan mu talaka ne ku wani iri ne? Eh? Me kike nufi kenan? Kina nufin umman mu kenan? A asalin ku.
Hajja ni kika naushen a ciki? Na shiga
Babaye International features the popular super hit Hausa novel Mummunar Aƙida, this time in motion picture.
Komai da lokaci amarya zo ta soke bi bayan mijinki. Guda da kin kaji mata iyaye ne za su yi rakiyarki. Dama ki daina sake-sake, aure wuyanki ya yi sarke. Na san cikar amarya ai mata gara kuka take yin manata. Wacce bata da gata in ta rasa yanzu ka dishewar makota. Ku ce magulmaci ya makance, na ta gargaɗin masu kifce. Da kun ji tambari an yi bugawa sai a gida na saraki.
Ce matambayi bai bata ba, mai bayarwa ba za ya rashi ba.
Munafuka, algunguma, mara zuciya, butulu irin ki. Me kika yi a nan? Ya yi ɗalilin magana. An ban da rashin zuciya ke ai miki zabgegiyar amarya ki zo nan.
Mummunar Aƙida. Executive Producer Fatima Muhammad Salisu. Producer Abba Abubakar Babaye. Story Hafsat Eladan. Screenplay Shafi'u Dauda Giwa.
Tun da nake jiran.
Kake jira ta? Waye nan? Tun da suke jiran ta? Waye shi? Waye shi ne ce? Waye shi?
Mummunar Aƙida. Directed by Ali Gumzak.
Da kyau, da kyau,
Take nashi da kyau,
da kyau,
komai kace da kyau, in shirme kai kyau, in wulaƙanci kai kyau, in hauka kai kyau, in ko cuta kai kyau, ko komai ka gaya masu kyau, shi komansa da kyau.
Da kyau,
Take nashi da kyau,
da kyau,
komai kace da kyau, in shirme kai kyau, in wulaƙanci kai kyau, in hauka kai kyau, in ko cuta kai kyau, ko komai ka gaya masu kyau.
Shi kenan ma, alhamdulillah. Ga jiniya nan naji.
Eh, na zo. To.
Kai, ka gama kwanan ka sai ka biya kuɗin nan. Allah Qur'an wallahi.
Da kyau.
Kai.
Da kyau.
Kai, da kyau ɗin nan fa. Kai. Kai.
Da kyau.
To da kyau din. Kai.
Da kyau.
Kai. Kai, kai ga ma duk abin da na fi shawo. Da kyau. Da kyau.
Ya, da kyau.
Da kyau. Sai ba ka
Tesa. Da kyau. Manaja.
An kai daɗe.
Wane ne?
Gashi nan.
Da kyau. Shi ne wannan?
Shi ne.
Malam, you are under arrest. Da kyau.
Da kyau.
Da kyau.
Ku daka masa akwa. Da kyau.
Kyau.
Yalla boy, wannan mutum tun da sai ba abin da muka ci.
Ka ba su hannu mana.
Ya shayar da mu, ya ce da mu da kyau.
Kai, agogo. Karkara mu.
Za ka ga agogo. Sa hannunka.
Da kyau.
Ba ne. Dan damfara kawai. Dan kai To ranka dai.
Za mu tafi da shi. Za mu yi bincike a kansa. Duk abin da binciken mai tabbatar mana za ka ci daga baya.
Godiya nake ranka dai.
To da shi.
Da kyau. Da kyau. Da kyau. Da kyau. Da kyau. Da kyau. Da kyau.
Ku dinga hankali.
Da kyau.
Kai, da kyau.
Da kyau.
Kuɗin mu ba.
Da kyau.
A albashin ku.
Da kyau.
Zan ku kore ku.
Da kyau.
Da kyau.
Take nashi da kyau.
Da kyau.
Komai kace da kyau, in shirme kai kyau, in wulaƙanci kai kyau, in hauka kai kyau, in ko cuta kai kyau, ko komai ka gaya masu kyau, shi komansa da kyau.
Da kyau.
Take nashi da kyau.
Da kyau.
Shiga.
Shiga mu. Shiga mu je.
Shiga mu je, eh, nan ciki.
Ciki?
Eh.
Ciki?
Eh.
Da kyau.
Yawa, da kyau da kyau, da kyau yayi. Eh.
Shiga.
Ko cuta.
Da kyau. Da kyau, da kyau da shiga ciki.
Eh, ciki?
Eh, ciki.
Haka?
Eh.
Da kyau.
Yawa. Da kyau.
Haka?
Eh, Da Da kyau.
Yawa. kyau. Eh. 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 Eh, shiga, shiga. Dan shiga.
Yawa.
Ba ta shiga. Ai.
Da kyau.
Haka. Ciki da shiga.
Shiga, ciki, ciki. Ciki? Eh.
Yawa.
Shiga da ciki.
Ah, ba nan ba.
Nan ba. Shiga ciki, cikin mota.
Ciki?
Eh, ciki za ka shiga.
Shiga ciki.
Da Yawa.
kyau. Yawa.
Da kyau.
Shiga.
Da kyau. Yawa. Kasa, kasa, yi kasa da kanka. Da kyau.
Shiga. Eh.
Yawa. Yawa. Zauna a nan.
Da kyau. Komai kace da kyau, in shirme kai kyau, in wulaƙanci kai kyau, in hauka kai kyau, in ko cuta kai kyau, ko komai ka gaya masa kyau, shi komansa da kyau.
Hanifa, me yake damun ki? Naga kin zauna kin yi shiru. Ke da ya kamata yau muna cikin farin ciki, kakar mu ta yanke saka, ba mu taɓa samun fa abin da muka samu yau ba fa.
Kwata-kwata farin cikin abin da muka samu ba shine a gabana ba. Babu abin da ke cike da zuciyata irin tunanin Tanimu. Wallahi tausayin halin da zai shiga nake yi.
Har yaushe kika haɗu da Tanimu da imanin shi zai shiga cikin zuciyarki? Mun cuci mutane ya fi mutum 1000, amma baki taɓa tausayin mutum ko da ƙwaya ɗaya ba, sai wani Tanimu. Ya kamata ki canza tunani, ba zai yiwu yanzu ki sa ma ranki kina tausayin wani Tanimu ba.
Ba haka ba ne. Yana da bambanci da dubban jama'ar da muka cuta. Gani nai shi ba mahaukaci ne, bai san komai ba.
To, mahaukaci ne. To kar ki manta, mahaukaci ne shi. Ba a shari'a da mahaukaci. Ko da an tashi an ce za a yi shari'a da mahaukaci, idan kotun ta riga ta gane ta tabbatar da cewa shi mahaukaci ne, barin shi za su yi. Don haka ba yi da wani amfani wannan tunanin da kike yi. Ni yanzu na fara. Mun taɓa? Abin da ya samu kawai sai ki je hajiya a ci gaba daga inda aka tsaya.
Alhaji, kana ji? Kawai wani gaye na samu na zazzabga man ƙarfe. Ina shirye-shiryen in ɗage Legas, kawai waɗannan 'yan nana'un suka zo suka wani dakume mu.
Lagos?
Ka san me ya faru ne? Sata ne a gurin.
Ka!
Kuma da ne sata shine wannan ƴaƴan Allah ba ɗin suka gani suka kama ni. Kuma na rantsi da Allah sata daga nan har garin Abuja sai na ji.
Alhaji, dukkan su ƙananun ƙwari ne.
Baro?
Ni wata 'yar makociyarmu ne kawai na ɗan bi kawai shikenan.
A'a ba da Allah.
Allah wallahi to me.
Da kyau.
Da kyau. Komai kace da kyau. In shirme kai.
Alhaji. Wai kai Alhaji. Ya ne ga ka da mutuncinka. Kuma na ganka sun wani na ɗoka sun kaka na.
Ko komai ka gaya masa kyau. Shi ko.
Alhaji magana muke yi.
Da kyau, da kyau.
Kai, wannan mutumin. Yaya mun yi magana ka ce da kyau. Mun gaya maka, gaya mana abin da ya kawo ka nan mana. Ya kake mana irin wannan?
Kai ka san wani abu ne?
Menene to?
Ka san irin wa'annan fa alazan ba sa san hayaniya da yawa ba.
Alhaji.
Da kyau.
Alhaji. Ko azan aka da kai ne?
Da kyau.
Ba ne hankali ba ka lokaci man da kyau.
Irin wa'annan fa kada musawan alazan fa ba sa san magana da yawa.
Kuma ba za ta iya yiwuwa fa da Allah ku rabu da shi kawai, da Allah kowa ya watse kawai tafi sabgansa kawai.
Wa'annan mutanen mutum arziki.
Yalla bai.
Muna gaya maka mun yawa kuma kuna ƙaro mana wasu?
Wai ya kuke so mu yi da mutuwa za mu yi
a arziki bai wallahi tukunna kai da ka zo me ka zo yi? Me kai aka kakana?
Da me ka zo mana muke tambaya, da me ka zo?
Wallahi ni sata ta gagaruma ce wallahi, kayan shanya nake ɗiba wallahi.
Kayan shanya?
Da ka fara kwanda ɓarawo.
Ɓarawo.
Ƙaramin ɓarawo.
An taɓa ɗebe min kayan shanya ta kake kayan wai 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 wai. Ai ruburbuɗar salon san raina.
Da kyau! Ba za ka daina sa mana baki ba tunda ba za ka yi magana ba ka ce. Ba ba da shi ba.
Da kyau! Ɓarawon kayan shanya ne.
Da kyau!
Da kyau!
Rana ne amma wallahi za ka gama.
Kai lalata. Kai ba ce mana da kyau ɗin nan sai na faki.
Yes, woman police. Sergeant ya.
Sa, game da wannan mutumin ne. Har yanzu dai kalma ɗaya ke ta furtawa. Ina tunanin kamar yana da taɓin hankali ne.
Da kyau?
Haka yake ta furta da kyau, da kyau. Ban gane me yake nufi hakan ba.
Da kyau, da kyau. Ah, manaja.
Ranka ya daɗe.
Akwai alamomin tambaya a tattare da wannan mutum. A iya nazarin da na yi akan wannan mutum, yana da matsalar rashin lafiya a kwakwalwarsa. Iya ƙoƙarin da muke yi na bincike tsakanina da wannan woman police ɗin zai tabbatar mana da cewa idan ma yana da lafiya za mu sani, in ma ba shi da lafiya za mu sani.
Ranka ya daɗe, akwai matsala ba. Maganar lafiya da lafiya da kake, mutumin nan lafiyarsa kalau alkura. Ras yake, salo ne kawai na 'yan damfara. Wallahi ranka ya daɗe lafiyarsa.
Manaja, ba ka da tabbas, na mai tabbatar maka. Abin da nake so ka sani shine ƙwaya ɗaya. A koda yaushe aikinmu ne na mu kare lafiyar al'umma, dukiyoyinsu, haƙƙinsu. Dole wannan bawan Allah sai mun ɗauke shi mun kai shi asibiti. Mun tabbatar da ingancin ma wai shin ƙwaƙwalwarsa tana da lafiya ko ba ta da lafiya. Hakan ne ko ƙarya ne? Ha, menene amfanin asibiti? Don a tabbatar da ingancin lafiyar ka ne. So muka kai shi muka tabbatar da ingancin lafiyar, shikenan. Za mu yi compiling ɗin report ɗinmu ne. Mu tura shi kotu, mu tura ku tafi. A'a, idan kuma hukuncin da ya kamata mu yi ne in ya tabbatar da cewa yana da lafiya, muka azabtar da shi, ya faɗi cewa eh ina da lafiya, ya ga wahala ta yi wahala, kaga ya faɗa, zai faɗi ga yayin da kuɗi suka yi, ga ina za a je a same su. Kuma mu ba shi kaɗai muke so mu kama ba, hatta waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan ainihin sace-sacen muna so mu ga mun tattaro su mun kawo su. Wannan 'yan sanda ce, iyaka bincike ta yi kansa, nazari na yi dogon nazari a kansa, su ka ban mu tunda na ce maka za mu yi binciken nan, za mu tabbatar da yana da lafiyar ko ba shi da ma da ita tukunna.
To yaushe?
Yau, za ka iya dawowa, za mu kira ka.
Yawwa, in sun zo ko ki basu. Allah ya sa. Yawwa. Hajiya! Hajiya!
Na'am!
Hajiya! Wallahi ita ce.
Wace ce?
Ita ce.
Wace ce?
Wallahi.
Wace ce?
Hajiya.
Ni ban ga kowa ba a nan. Wace ce? Inna lillahi wa inna ilaihi. Alhaji! Alhaji, tashi! Inna lillahi wa inna ilaihi. Ban ga kowa ba shi yasa.
ASP kenan. Wannan shine sakamakon bincikenmu. Bincike ya nuna ya samu taɓin ƙwaƙwalwa sakamakon buguwa da ya yi.
To, na gode likita.
Ranka ya daɗe, ba za fa ta taɓa sabuwa ba. Na yi asarar naira miliyan 2 ba ji ba gani. Akwai ban matsala ranka ya daɗe. Ko so kake a ci zarafi na, a ci mutunci na, a kore ni haka kawai ban ci nanin ba?
Manaja, ba maganar kuɗi ba ce ko maganar korarka daga aiki. Magana ce akan haƙƙi. Ko ku so kake in ɗauki takarda ne rubutu akan mutumin da ba shi da lafiya in tura ku a kotu? Wannan ba hujja ba ne.
Sam ba zan yadda ba, ba za ta taɓa yiwuwa ba. Ta ya za a yi a ce mutum mahaukaci a haɗa baki da shi a yi sata?
Kar ka manta, waɗanda suka aikata wannan satar suna da lafiya, ƙwaƙwalwarsu kar take. Shi kuwa ba cikakken lafiya ce da shi ba. Sun yi amfani ne da shi don su biya bukatunsu.
Kai, ASP, a matsa da dukan mutumin nan, a mai duka na gaske, ya yi bayanin yadda abin nan yake.
Baba, ba zan kama mutum haka kawai in ci zalinsa ba, ba zai yiwu ba. Domin ba zan aiwatar da zalunci akan mutumin da bai ci ba bai gani ba. Idan kana ganin cewa za ka iya yin shari'a da mahaukaci, to shikenan, ga fili ga mai doki.
Ranka ya daɗe, idan ta tabbata mutumin nan mahaukaci ne, ta ya za a samu asalin masu hankalin da suka zo suka yi min wannan aika-aika?
Sana'ata kenan, bincike sana'ata ne. Waɗannan alinin da ka gani shekara ta 25 kafin saka su. Saboda haka yanzu ka zo kan magana tsayayya wacce za a yi ta. Ina mai tabbatar maka da cewa in ka kwantar da hankalinka, za mu binciko mu tabbatar da cewa mun kawo maka mutanen da suka yi wannan al'amari.
Ta wace hanya ranka ya?
Ba da kyau wannan ba ne wannan mahaukacin.
Da kyau, take nashi da kyau. Da kyau, komai kace da kyau. In shirme kai kyau, in wulaƙanci kai kyau, in hauka kai kyau, in ko cuta kai kyau, ko komai ka gaya masa kyau, shi komansa da kyau.
Kyau! Da kyau! Da kyau! Da kyau! Da kyau! Da kyau! Hey! Da kyau! Da kyau!
Da kyau. Da kyau, da kyau, da kyau, da kyau, da kyau.
Kyau! Da kyau! Da kyau! Kyau! Da kyau! Da kyau! Da kyau! Da kyau! Zo mu je ka zauna. Ha, kaga, kaga. Zo mu je ka zauna ka saka hulan naka a kanka. Sa.
Hula?
Eh, sa.
Da kyau!
Yawwa. To zo mu je. Zo mu je, zo mu je.
Yasmin, ina kika samu shi?
Na gaya miki ba. A titi na tsinto shi. Zo ka zauna, shigo shigo.
Da kyau.
Yawwa. Ko kuma ka zauna ma dai nan din ya ga in ba ka ba nan zai miki banna.
To kin ce zo nan.
Nan za ka zauna, nan bayan ka. Ka zauna ba kujera nan.
Ha? Kujera?
Eh, zauna.
Da kyau! Da kyau! Eh? Da kyau!
Kika ce a ina?
A titi na tsinto shi.
To amma garin ya suka sako shi?
A'a, ba na gaya miki ba. Ai na faɗa miki, suna gama binciken shi sun tabbatar da mahaukaci ne za su sake shi ya kama kansa.
Da kyau. Take nashi da kyau.
To ka gani, tashi ka zauna, ka tashi.
Zauna!
Eh, zauna.
Da kyau! Da kyau!
To ka taso.
Yanzu menene abin yi? Ni na tabbata yanzu 'yan sanda sun fara bibiyar mu kenan, suna farautar mu.
Farauta!
Aho. To ai baki sani ba. Ko da sun yi farautar mu, wannan bawan Allah sai mun gama cin moriyarsa.
Moriya?
Kin gane? Eh.
Da kyau! Da kyau!
To ka tashi.
Da kyau! Da kyau!
Da kyau.
Ah, da kyau! Da kyau!
Yawwa.
Da kyau.
Da kyau! Da kyau!
Yawwa.
Da kyau.
Eh, da kyau.
Da kyau.
Kaga, kaga. Ka zauna ka shi. Ga kujera. Ka zauna. Eh, eh, to ka zauna.
Kyau.
Zauna, eh, zauna. Ka zauna. Yawwa. Kin gane? Yanzu kin san me zai faru? Idan muka riga muka ja abin da muka ja, sai mu yadda ƙwallon mangwaro, kin ga babu dalilin da kuda zai taɓa mu.
Mangwaro?
Mangwaro mana.
To amma ban fahimce ki ba.
Bari dai in je in kawo mishi abinci ya ci.
Abinci. Da kyau. Da kyau. Da kyau. Da kyau.
Da kyau.
Da Allah ku dan bawa babanmu kujera ya zauna saboda baya jure tsayuwa.
Da kyau. Take shi da kyau.
Ba mu kujera guda ɗaya.
Okay.
Da kyau. Da kyau.
Da kyau. Take nashi da kyau. Da kyau.
Muna son kayan yara ne na makaranta da su jakunkuna, takalma da dai sauransu.
Ok, nan ɓangaren China ne, nan kuma ɓangaren Jamus.
Jamus! Da kyau. Da kyau.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, baba, sai ka biya mu kuɗin mu. Ko kuma yanzu in yi waya 'yan sanda su zo. Ya za ka fitittike ka zama wani mahaukacin ƙarya ne? Ko kuma in ma ɗan tsinannen duka
Kana gaya min wannan magana, kalma ɗayan nan da yake faɗa ma ita zai dinga faɗa maka.
Wannan mutumin da kake ganin sa kasurgumin mahaukaci ne.
Waye kai da kake ba da shaida akan wannan mahaukaci ne? Ko kai ma kana cikin mutanen da suka zalunce ni?
Ni ɗan sanda ne na farin kaya. Wannan mutumin da kake ganin sa birkitaccen mahaukaci ne. Su kuma wa'annan 'yan matan da suka zo da shi suna yawo da shi ne, suna biyan buƙatar kansu, suna yin sata. Yanzu haka ma akwai satar da suka yi. Ni ne mutumin da aka ɗora a alhakin bincike a kansu. Manaja, kwandala taka ba za ta ciwon kai ba. Abin da nake so da kai, ka biyo ni ofis sai ka sa hannu akan takarda.
Mai gida, ka kula sosai, kalan mutumin nan ya yi kalan 'yan damfarar.
Kada ku bar shi ya fita, Bashir.
Hajiya, ki taimaka min sadaka sabi ga Allah ga Annabi.
Maka maka. Kai da Allah muka rabu da mu, da Allah mu ma muna ji da kanmu ta da mota mu wuce kin jajiya. Wane ne?
Mu ne.
Almajiri? Ya aka yi kasan gidanmu?
Wane ne?
Almajirin nan ne fa.
Me kuma kake nema a nan?
Bar su shigo, su shigo, bismillah.
Me kuma kake nema a wajenmu?
Kin ga, ɗauko mishi sadaka don Allah don Annabi ki ba su su tafi masu ban mu huta wallahi. Haba.
Dakata. Ni ba almajiri ba ne, ba kuma bara na zo yi. Ni ɗan sanda ne na farin kaya.
Ɗan sandan farin kaya? Ƙwarai kuwa, kamar yadda ya gaya muku. Duk ba ke kika jawo mutane ba. Inda a ce kin bi shawara ta mun gudu ba mu tsaya ba, da ya za a yi a kamo mu a kawo mu nan gurin?
Ke dala malama, kar ki dame ni. Ki bar ni in ji da cikin halin bakin cikin da muke ciki. Kin zo kin ishe ni da magana, me kike so in miki yanzu? Ni ba ni na tsoma ki ba, ke kika tso kanki, ai ba invitation na baki ba.
An faɗa miki ya za a yi ki abu ki ce ba zan faɗa ba. Ye?
Ke dala ni ki ishe ni, surutun ki ya fara damuna, dan girman Allah ki ƙyale ni.
Duk ba ke kika ja mana ba. Ye, ni dama tuntuni ban goyi bayan shawaran ki ba. Yawwa, ban goyi bayan shawaran ki ba. Ni tuntuni ni dama ba son wannan abin nake yi ba.
Na tilasta miki. To da na tilasta miki igiya yana sa na jaki? Babu abin da ya dame ni da ke ni na tilasta miki. Ai kina da ra'ayi ke ba.
An dame ki, an dame ki. Sai meye ki abin da zaki an dame ki.
Kanki ake ji.
Ke ma kanki ake ji. Kanki ake ji yawa na faɗa. Kin yi abu dole in faɗi gaskiya.
Da kyau.
A sai ku ƙananan ƙwari ne? Ban ga abin da zai ɗaga muku hankali a cikin wannan station ɗin ba. Ni da kuke gani na ba kurkukun da ban shiga ba a cikin garin nan.
Shi kina falo?
A falo kallo nake. Barka da fitowa. Yau ba za a je lissafin ba ne?
Wani lissafi kuma? Ai an gama.
An gama. Yawa Alhaji, kwanan nan dai na gan kana wa'insu firgici-firgicin nan. Kuma baka gaya min me ke faruwa ba.
Aiki bari kawai. Wato 'yan kwanakin nan ina jin duk yadda aka yi na ya gamo ne. Akwai wata mace da take yawan firgita ni, ina kyautata zaton aljana ce. Ba damar in ce zan je shaƙatawa, misali dan ban iska. Matan nan sai ta fito tana matsa mani, musamman idan na ce zan fita da daddare.
Ya kamata ka je wurin su malamai su je su bincika maka.
Ni ma tunani na kenan, zan je in samu malami rubu domin wannan abun ya fara ta'azzara ta.
Alhaji kenan. Shi da walaƙi. Shi yasa na gan yanzu an daina yawon dare.
Wace irin magana ce? Shikenan mutum shirya ba ta zo masa ba kawai shikenan sai da wani dalili. Ni fa ba na san irin wannan, idan mun yi abu in ya wuce kawai ya wuce.
Kaga. Kaga haƙuri. Me da wuƙan.
Alhamdulillah. Manaja, abin da rage idan Allah ya kai mu ranar Monday za ku halarci kotu. Domin hukumar 'yan sanda za ta kai waɗannan 'yan matan kotu. Za a yanke musu hukunci daidai gwargwadon da abin da suka aikata. Na farko kenan. Sai nan shi kuma ta nema da kyau, hukumar 'yan sanda ta ɗauki nauyin ba shi kariya da kuma samar masa lafiya don kare ƙara fadawa hannun irin waɗannan fasagurbin mutane. Dole za mu kula da shi, za mu ba shi lafiya, za mu tabbatar da cewa ana lura da shi ba na shi. Wannan shine abubuwan da muka zartar, kuma in Allah ya kai mu ranar wanda za ku tafi kotu. Wannan shine bayani.
Godiya muke ranka ya daɗe.
Madalla.
Allah ya saka da kai. Wato da ana samun jami'an tsaro irin ka masu bin diddigin gaskiya, wato da baka ji kace na ce a wajen al'umma, da ba kukan da zaka ji.
Aikinmu ne a matsayinmu na 'yan sanda mu kare haƙƙin al'umma, domin a matsayinmu na wanda muke jami'an tsaro muna wa ƙasa aiki ne. Duk inda haƙƙin mutum yake dole mu bi diddigi don mu tabbatar da yana da gaskiya ko ba shi da shi. Saboda kan kana da gaskiya dole mu baka gaskiyarka, in baka da gaskiya dole doka ta hau kanka. Shi yasa muke cewa abu doka.
Da kyau.
Madalla.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina yini?
Lafiya kalau.
Hajiya tana nan kuwa?
Eh, tana ciki, tana ciki. Ki daina tsuguna in kin zo. Haba, ke da gidanku?
Salamu alaikum. Hajiya!
Kina ji ko?
Ƙarya nake miki, Hajiya ba ta nan, ta tafi unguwa. Tun ranar da kika fara zuwa gidan nan, gaba ɗaya na ji na shiga wani ne. So nake mu ɗan samu lokaci. Ina son za mu zauna mu yi hira da ke, ina da batutuwa masu ƙarfi.
Kamar ya? To ina hajiyan take?
A'a, na gaya miki ƙarya nake miki, saboda in ba haka ne miki ba, ba za ki saurin fahimta ta ba.
Ban gane ba.
Kin ga abin da nake so da ke, kwantar da hankalinki. Ni ko cewa kika yi in biya wannan hirar, zan biya. Ba ku na ji kwanan nan ma za ku yi anko ba, gaya min kuɗin ankon, zan bayar da su yanzu nan.
Kamar ya?
Kar mu yi haka da ke. Maganan nan fa a buɗe take.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai wallahi ban taɓa yin wannan abun ba tunda nake a rayuwata. Bai kamata a ce wai ka shigo ɗaki ba ka ce wai kana son yin magana da ni. Yanda na ɗauke ka da girma haka, bai kamata a ce ka zo min da wannan zancen ba.
Wa alaikum salam. Duk lokacin da aljani kika ga ya shiga jikinki ko ya ƙoƙarin shiga jikinki, to riƙa karanta li'ilafi da ayatul kursi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasul. Hajiya, wallahi babu abin da ya shiga tsakanina da shi.
Kin ga dakata, na san halin shi. Zo ki wuce ki tafi.
Kai kake mun share mana, ƙarya take yarinyar nan ba. Daga ba da magani sai kuma abin kina jijin mai. Abin da nake so da ke, kada ki saurin yanke hukuncin abin.
Yi mun shiru. Yi mun shiru, malam.
Ko da yaushe na gaya miki, in za ki tafi ki bar ɗakin ki, ki riƙa ƙoƙari kina kulle shi. Yaran maƙotan nan da kike ganin su.
Ka cuce ni.
To dan Allah ya ba mu.
Ka cuce ni.
Dan Allah ki
Ka cuce ni, ka cuce ni, ka ci amana ta.
Dan Allah, dan
Ni ba zan iya zama da kai ba. Allah wadar halinka. Allah wadar halinka. To ka ci gaba da wurin ba iya zama da kai ba. Ni ba zan iya zama da kai ba. Tafiya ta zan yi. Ni ba zan iya zama da kai ba.
Ka yi mamakin gani na a daidai wannan lokaci da baka tsammani ba ko Alhaji Sambo? Ko me yasa mutane suke ruguguwa ne akan al'amarin duniya fiye da kiyamarsu?
Ayin Allah suwa da ba zan wuce nan da yamma ba.
Alhaji, kadda ka kai dare.
Ke ma ke san ba zan kai dare ba.
Assalamu alaikum.
Alai Tanimu.
Na'am Sambo.
Tanimu.
Na'am Sambo. Karka daɗa kar ka raga, wannan shine abin da ke tafa da ni. A matsayina na wakilinsu, mahaifiyarsu ta ce tana so a danka wa yara dukiyarsu a hannunsu don su ci gaba da juya masu.
Haba, haba Alhaji. Me yasa kake son biyo maganganun wannan matar ne? Wannan maganar da bata wuce ka bugo min waya, me yi ta a waya ba, ka ɗauko ƙafa tun daga Nasarawa ka taho Kano. Ka
Alhaji Sambo, wannan ba maganar waya ba ce. Inda maganar waya ce ma ni ba zan taso tun daga Nasarawa in zo same ka ba. Za su damun yi ta a waya. Amma wannan magana ta fi ƙarfin ta waya.
Dan ba mu waje da Allah.
Ina wuni? Lafiya lau.
Tanimu. Yanzu me kake so a yi? To magana ta gaskiya, ba zan ba da takardun nan ba. Ba wata dukiya da zan ɗauka in bayar, domin ba haka muka yi da mahaifin yaran nan ba. Abin da muka yi da shi, in ci gaba da juya musu dukiya har lokacin da za su kai manzalin hankali wanda za a iya musu aure.
Wannan wasiyar ka ce, amma ba wasiyar Alhaji Sani ba.
Abinda Alhaji Sani ya bar wasu ci shine bayan rasuwarsa da shekara 5 ‘ya'yansa sun kai munzali, saboda haka a danka musu dukiyarsu a hannunsu su ci gaba da juyawa da kansu. Alhaji Sambo, yau shekara Alhaji Sani 6 da rasuwa, tun bara muke tufkawa da kai ka ba da dukiyar yaran nan, ba ka ba da ba Alhaji Sambo.
Kai Alaita Nimu, bari in gaya maka gaskiya, ni fa ba zan ba da dukiyar nan ba, domin ba haka ake da ni ba.
Wai Alhaji Sambo, me kake bi ne? Dukiyar nan fa ba taka bace ba kuma tawa bace.
Na fi kowa sanin ba dukiyar ka bace kuma ba tawa bace.
Haka kace? Haka kace Alhaji Sambo? Eh?
Ni fa na lura ma kamar kana da wata buƙata ko wani muradi akan dukiyar yaran nan. Haba.
Alhaji Sambo, haka ce?
Haka na faɗa.
To hakika Alhaji Sambo, ina ganin zaka tilasta nan ɗauki mataki na gaba. Ina tabbatar maka zan shigo da hukuma cikin wannan al'amari don su zo su karɓi dukiyar marayu su danka musu a basu.
Ka daɗe baka ɗau mataki ba. Ka je duk matakin da za ka ɗauka, ka je ka ɗauka. Na shirya maka.
A baka lafiya.
Wallahi Alhaji, na rantse da Allah, shedan ne ya shiga zuciyata ya fi ƙarfi na akan wannan al'amari. Kuma lokacin shedan ya shiga zuciyata ban yi shawara da hannun dama ta ba.
Ina dukiyar marayu? Ina dukiyar marayu?
Shine ai kuɗin ne su wato ainihin.
Kaga Alhaji Sambo, zan iya yafe maka dukkanin abin da ya shiga tsakanina da kai, amma wallahi ba zan yafe maka dukiyar marayu ba. Ka san matsayinta a gurina, dole sai kai kashinta. Ke kuma ki haƙuri, ki haƙuri, babu abin da baki sani ba dangane da mijinki. Ina dukiyar marayu? Domin ya zama dole in shigo da hukuma cikin wannan al'amari. Ita ce kaɗai za ta. Kuna iya shigowa yanzu. Eh, muna tare da shi a falo. Ai na gaya maka. Gashi nan.
You are under arrest, Alhaji.
Eh?
Amma fa sun yi kyau.
Ankon ƙawata Fa'iza ne, 12,000 ne kaɗai ba tsada.
Ke dai wallahi ba ka soyayya ta Allah ta tsakani da Allah wallahi tallahi.
Kana nufin zan ji kunya cikin ƙawaye na?
Duk da wannan ankon da na saya miki guda uku, still kina neman wani abu a hannuna?
Wallahi baka isa ba, don ba zan taɓa zama zakan ƙawaye ba.
Wannan irin gasurogo ne kai?
Ya za ka gaya mata abin da baka da shi ba mu da shi?
Ashe duk lokacin da bawa ya kallafa wa rayuwarsa son wani abu, musamman idan wannan abin bai da gurbi a shari'a, to ƙarshensa da na sani ne da nadama. Abokin damo fa guza, abokin ɓarawo ɓarawo ne.
Auren ƙawata za a yi, aminiyata kuma ƴar uwata. Ba ku da nisa da wajen.
To ina gate pass?
Kin ga gate pass. Idan kin zo da shi a banki ki shiga, in baki zo da shi ba kuma a yi miki checking out.
Kun ga atamfanmu.
Ga leshi, ga shadda, su ne ankon bikinmu. Wacce kuma ba ta da halin yi, to ta yi wannan atamfar guda ɗaya. Domin ita ce gate pass ɗinmu na shiga wajen Fatima. Duk wacce ba ta yi ba, ba ita ba shiga wajen Fatima.
Gaskiya ni dai ina da shawara.
Saurara da Allah zauna. Nan ba zauren karɓan shawara ba ne.
Ankon biki. Ta yi amanna da rubabban shawarar ƙawayenta. A dole ranar aurenta sai an cashe, ƙawayenta sai sun washe, magabtanta sai sun lashe, ankon bikinta sai ta kwashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Lalle da tukura da bako duk umbutawa.
Hankalina ne ke kwanciya saboda matsalolin da suke faruwa.
Sadaki ne shine ya fi ɗaga min hankali, kuma wallahi kuma ban da ko sisi.
Baka gudun surutun mutane?
Ankon biki.
Ba na so ƙawayenmu su gane halin da ake ciki. Insha Allah ba za mu ji kunya ba, kuma fati ba fashi.
Ta sa kanta cikin wahala, bata ci nanin ba, nanin ta ci ta, bata ci kasuwa ba, rumfa ta danne ta, bata fita ruwa ba, tana shirin matsa zani. Ankon biki.
Ko ɗanyen mai kike sayarwa, ba za ki ci ribar 150,000 a awa ɗaya ba.
Ka fitar da ni kunya daga wajen ƙawayena.
Wannan ga makaho kenan.
Ankon biki daga kamfanin Miya Enterprise.
Ka hannu zaka ji baka ce ma tsohuwar banza, to ka ga tsohuwar banza nan, wata hidan banza, wata maka tarbiyyar banza.
Ya isa.
Kai, na so. Ka manta cewa surukar ka ce?
Na so a ce ka kaha ma fuska ta tarihi, ni ma da sai in kaha maka tarihi, in bugi uwarka har ta tsari gaban ka.
Ankon biki.
Aike daga yanzu sunan ki uwar kunama mai haihuwar dan sharri, kuma a ƙarshe ya kashe ta. To ki sani, kin haife ni a sharri, kuma ni ce ajalinki a rayuwa.
Ankon biki. Labari tsarawa Awal MC. Jagoran shi Ishaq Eman. Ankon biki.
Kada ka yankan min tikitin shiga duniya.
Banza a banza, busar sarewa ma ta fi maganganun ki daɗi a kunnuwana.
Ankon biki. Shiryawa Muhammadu Mai. Ankon biki.
Wannan bai dace ba.
Mu kuma a ganin mu hakan ne ya.
Mataimakin mai bada Murtala. Ankon biki. Ɗaukar Ansar Abdulkadir da Abbas Abdullahi Mai Dala. Ankon biki. Umarni Alikum Zak Sak.
Ni Malam Labara. Na
dakata. Kada a ɗaura wannan aure. Idan kuma har an riga an ɗaura, to a take anan zan sake ta saki.
Hai! Amma wannan a cikin mahaukatan ma ofisa ne.
Ankon biki yana nan fitowa.
Wani hanzari gudu ne, mai haƙuri yakan gidacen zama. Yanzu mun yi sabo da Arfata ta zamo rabin rai jini.
Matsayin ka bai da ranar yin ƙasa, yau zuwan mu gobe. A zaman mu ma ka yi min kyauta in ji ka yi zobe. Kuma ba ka takura mu kai yi rabo na so a baibai. Matsayin da ka aje ni na yi wadabin ƙawar baibai. Duk wacce ke da ango ta zo ta ga yadda ka riƙe ni.
Yanzu waye zai gaya mun sallan azahar raka nawa ne? Faruk. Raka. Raka. Huɗu. Ku tafa mishi. Duk wanda yake so ilimin shi ya dinga tafiya daidai, ya dinga samun abin da yake so yana achieving a makaranta, dole sai ya mai da hankali wajen yin ibada da yin biyayya ga iyayen shi, kafin nan shine duk zai samu abin da yake so a makaranta.
Dole fatiya sai ta zauna maka, saboda ita ake yin sallah. Kuma kaga sallan nan idan mutum baya yin ta, in ya mutu wuta ake saka shi. A ƙona shi ya ƙone, izugon wuta ta ce shi, ido ya zazzaro, ido ya ja ya faɗo, ɗori su zube.
Smart, intelligent, and brilliant from a very poor family.
Shin ko ka tuna maganar kuɗin gidan nan ya ƙare?
Ina sani.
Haya na baku ba gado bane.
Stunning, generous but dull from a very rich family.
To na kira ka in maka godiya ne bisa namijin ƙoƙarin da kai, musamman wajen ɗaga wannan kamfanin da samun ribar da ban taɓa tunanin zan same ta ba.
Ni ne kamata daga gode ma har ƙarshen rayuwata.
They share strong bond of affection as each of them finds it difficult to exist without the other.
Ita yanzu ba a cutar da rayuwarta ba.
Babu wata cutarwa.
Time after time, years after years, situations upon situations, they becomes husband and wife, but you never know with Shaitan. He's always around the corner, waiting for the perfect time to strike.
Na diyaki na sami ilimi na zama babban mutum. Amma a halin da ake ciki yanzu, gwamma in je titi ina barace-barace a maimakon in ci gaba da rayuwa da ke.
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri da Allah. Ka yi haƙuri da Allah. Ka yi haƙuri.
Arafat from Right Time Multimedia.
Wannan abin da yarinyar nan ta yi, tun daga kakannina har iyayena babu wanda ya taɓa aikata kwatankwacinsa.
Arfat.
Rayuwarki bata tsinana mun komai ba.
Arfat.
Ga ta nan a zaune.
Wallahi za ta shiga aljanna.
Ina fatan haka.
Lallai akwai matsala.
Arfat.
Arafat. Executive Producer Sani Sula Katsina. Story and screenplay Bashir White Rini. Producer Alhaji Sheshe. Arafat. From the perfectionist Kamal S. Alkali.
Yaƙi zami da kai.
Kamata yi in kashe ki.
Yau kuma?
Alhaji.
Arafat coming soon.
Mu musulmai ne. Ya kamata mu yadda da kaddara mai kyau ko mara kyau.
Kaddara ke ta shafa, amma ni ban san ta ba akan ɗana.
Zan mare ki ne za ki faɗa haka?
Marayu, marayu.
Ki tashi ki fita, ki bar min cikin gidan nan, tunda ba gidan ubanki ba ne nan gidan.
Idan na fita, ina kike so na je da marayun nan da suke hannuna? Ina kike so na kai su, eh?
Ai na gaya mu faɗa da aljani ba daɗi.
Greed is a fat demon with a small mouth. Whatever you feed it is never enough.
Kuna tunanin hakan da kuka yi kun zalunce mu, kun mai da mu marayu?
Ya na ganku anan? Ina mamanku?
Muna gurin sai da abinci, kuma mun je wata mata ta koro mu.
Dama haka kuke. Kuka zo har gida kuka sa shi a gaban ku fita da shi. Ashe ɗaukar shi kuka yi don ku je ku kashe shi.
Marayu, marayu. Garga Production Nigeria Limited present Marayu the Orphans.
Married to an average living gentleman who satisfies her needs, fantasies, and desires, but she's terribly blinded by greed.
Marayu.
Wallahi tallahi ban san cewar kai ba abokin da za a zauna a kashe matsala bane ba. Ban san cewar kai ba abokin da za a zauna a tattauna halin da rayuwa take ciki bane. Ban san kuma cewar kai ba abokin da za ka taru ka rufa juna a ciki bane.
Mu duk wanda ya ja da mu, billahi lazi ya ɗauki dalaba gan mu kawai.
Patience, endurance, perseverance are his watchwords.
Marayu, Marayu. Executive Producer Nafisa Diori, Co-producer Saddam Sharif.
Mutane ba su tunanin alkiyama, ba sa tunanin inda ya je su ma za su je.
Rufe mana baki munafuka, bayan duk abin da ke mun sani.
Wannan abin da ya faru da hannunta a ciki.
Musifa aka so a tsakanin babba, to amma cikin ikon Allah, Allah bai ba sa.
Produced by and directed by
Rabiu Garga Ismail Khalil Ja'en Mahi.
Wannan haka yake, da mai kama ake yin kota. Hausawa suka ce mai kamar zuwa kan aika. Jibirin nan nagin katafaren kamfanin shirya fina-finan Hausan nan, wato TJ Multipurpose Concept, ya zo muku da wani sabon al'amari ta fuskar ƙayata bikin gimbiya ta ɗara sarauniya. TJ Multipurpose Concept ya shirya tsab don samar muku da ɗakunan tarurruka, biki ko suna ko wata buƙata ta musamman. Ba iya nan suka tsaya ba, sukan samar da kayan ƙawata gurin biki don jin daɗin angwaye da amare.
Kama daga adon ɗakin taron, abincin biki irin na alfarma. Baya da haka, TJ Multipurpose Concept sukan yin ƙayatattun waƙoƙin biki mai ɗauke da sunayen ango da amarya, abokai, ƙawaye da sauran dangi daga bakin kowane irin mawaƙi ko mawaƙiyar da kuke buƙata. TJ Multipurpose Concept suna da wurin kwalliya, amarya ki zama ziƙeƙiyar zaibar da ta ɗara zinariya haske. Kwalliyar amare kama daga irin su kitso, gyaran jiki, ƙunshi, dilka da halawa, game da kayan fitar bikin angwaye da amare. Daga ankon 'yan matan amarya da abokanan ango duka a TJ Multipurpose Concept. Hatta ɓangaren kalandun aure, memo, key holder, jakunkuna, game da suturu masu ɗauke da hoton ango da amarya. Bugu da ƙari, TJ Multipurpose Concept suna da kyamarori don ɗaukar hoto ko video coverage, kayan sauti game da manyan fitilu don ƙawata kowane irin taro. TJ Multipurpose Concept suna nan a Sky Memorial Complex, daura da bankin Unity akan titin Gidan Zu da ke Kano. Ko ka tuntuɓe mu akan namban waya kai tsaye 08104200200 ko kuma 07069641208 ko kuma 08035777104. Kai dai tuna da sunan kamfanin TJ Multipurpose Concept, ruwa baka da maki.
Da kyau. Take nashi da kyau. Da kyau. Komai kace da kyau. In shirme kai kyau, in wulaƙanci kai kyau, in hauka kai kyau, in ko cuta kai kyau, ko komai ka gaya masu kyau, shi komansa da kyau. Da kyau. Take nashi da kyau. Da kyau. Komai kace da kyau. In shirme kai kyau, in wulaƙanci kai kyau, in hauka kai kyau, in ko cuta kai kyau, ko komai ka gaya masu kyau, shi komansa da kyau. Da kyau. Take nashi kyau. Da kyau. Komai kace da kyau. In shirme kai kyau, in wulaƙanci kai kyau, in hauka kai kyau, in ko cuta kai kyau, ko komai ka gaya masu kyau, komansa da kyau. Da kyau. Take.